Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need the time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne mutu a wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi.
A A kai ne babba.
Dole kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Nan daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shirya wa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Wani labari zaki bani?
Kina sane da cewa Siyama tana neman ki ruwa a jallo?
Ni Siyama take nema?
Ƙwarai da gaske.
Ba ni labari. Wa ya gaya miki?
Hannatu ce.
Hannatu?
Ƙwarai da gaske.
Ajalinta take nema kenan.
Ajalinta kaman yaya?
Neman ta nake in kashe ta.
Kawai don kun haɗa nema da ita? Kawai sai ki ce za ki kashe ta? Amma wallahi da idan kika yi haka kin yi asara.
Au, kina nufin in bata ta aure mu miji kenan?
Kina mace, baki san yadda zaki kwaci mijinki a hannun wata ba. Ai kamata yake bata da ranta. Ki ringa gasa mata zuciya da kisisina da kissa.
Kin ga wannan karatun naki ba zai shiga nan ba fa. Duk ba zan ji ba fa. Abin da nake so aiwatar sai na aiwatar. Kawai ki bar ni. Kina ji na ko?
Ki fita Siyama. Ki fita daga gidan nan.
In fita in je ina? Babu inda zan je, ina cikin gidan nan.
Ba ki ganin yadda ya fusata?
Allah ya sa fashewa ya ba fusata ba.
Kada ki bari ya fito ya same ki a cikin gidan nan.
To tsoronsa nake ji, me ya isa min? Babu abin da ya isa min.
Siyama, wai me kike so ne?
Kowa ya rasa.
Ban gane ba.
I mean Lukman ya mutu.
Lukman ya mutu fa kika ce?
Eh, tarkon ƙaunarsa ya riga ya min kamun da ba zan taɓa iya jure kallon wata a matsayin matarsa ba.
I'm very happy. Na ji daɗin da kika sake dawowa gidan nan. Kina tunanin ke jaruma ce ko? To wallahi kin yi kaɗan, baki isa ba. Na fi ƙarfinki, ba za ki taɓa haɗa ƙashina da naki ba wallahi.
To ke wai a tunaninki ƙarfin ƙashi kika fi ni ko me da ke wani zazzare min ido? To idan kina tunanin kin fi ni ƙarfin ƙashi, gani ga ki sai mu gwada.
Oke, kina tantama ne?
To idan kina tunanin haka, gani ga ki.
Bari ki gani.
Wai me haka ne wai da Allah ya asiri ina miki magana me haka?
Me yasa kake min haka ne wai?
Na miki duk abin da na miki baki isa ba.
To kai ko ka matsa mata mana, ba haka ta umarce ka da ka matsa mata ba?
Wai da Allah me haka Wai me haka Siyama, ina miki magana kina ji na?
Gani ga ta.
Me yasa kake min haka ne wai? Ka barin da ita mana.
Dan Allah dan Annabi Humaira, taimaka ki fitar da ita dan Allah.
Kaga idan baka matsa ba ni zan ture ka. Idan baka matsa ba ni zan ture ka.
Ki ƙoƙari ki fitar.
Ka barta ta wurgo.
Mu je, mu je.
Ka barta. Ka barta.
Ka bari da ita wallahi.
Ki ƙyale ni mana.
Ki haƙuri. Ki ba ki haƙuri, wai ki ba ki jin magana?
Ba zan yi haƙuri ba, ki matsa ki bani hanya.
Ki haƙuri, haba dan Allah.
Ki daina ba ta haƙuri. Ki daina ba ta haƙuri. Ki bani da ita.
Hasina, ba girman ki
Humaira, dan Allah dan Annabi ki bani minti 5 da wannan. Wallahi tallahi sai ta san ko ni wace ce, sai na maida ta cikin mahaifiyarta.
Humaira, idan kika ci gaba da shiga wannan harkar, wallahi wallahi za ki kwanci, za ki shiga cikin wannan rigimar.
Mu je.
Ki bani da ita.
Dan Allah mu
Ki bani da ita.
Wai me haka dan girman
Wallahi ki bani da ita sai na rakasa wannan yarinya.
Humaira, Humaira, ki fitar da ita waje mana Humaira.
Ta zo har cikin gidana.
Wallahi wallahi ke kuma ko ba yanzu ba za mu haɗu kuma sai na nuna miki ko ni wace. Ki ƙyale ni, sai na nuna mata ko ni wace ce.
Ka bani na shiga na ce.
Ta yaya za a yi in banki ki shiga? Me yake so ki shiga ki aikata?
Ina ruwanka?
Ni ke tambaya ina ruwana? To zo ki shiga mu gani.
Ka bani na shiga na ce.
Ta ina me yake so ki shiga ki ne wai ai? A?
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Allah dai ya sa ba haka kika fito a banza ba tare da mata illa ba.
Babu abin da ya faru.
Me yasa?
Ga wadda ta hana ni can?
Kai, gaskiya baki ba wallahi.
Wallahi ke ne ba alkhairi ba ce ke a rayuwarki. Kwata kwata ke ba kawai kirki ba ce. Me yasa ba za ki ce ta haƙura ba?
Ai ita ma ta mummunan hanya aka cutar da ita, don haka ya zama dole mu bi ta mummunan hanya don mu rama wannan abin da aka yi mata.
To me yasa ba za ki ba ta haƙuri ba?
Ai rama cuta ga macuci ai ba illa ba ne.
Kai, na gaya muku ku bar gurin nan fa, in ba so kuke ranku ya ɓaci ba fa. Kuna so ranku ya ɓaci ko?
Mu dai ba a yi mana barazana.
Haka za ki gaya mun? To shikenan.
Wallahi ko ba yau ba za mu haɗu da ita ko a waje ne sai na illata wannan yarinya.
Wallahi Hasina. Ki ci gaba da duk abin da ke yi, na tabbata akwai ranar kin dillanci kuma akwai ranar da zaki da dama abin da kike yi.
Idan ma gatse kake yi, to kayi a banza, ka fito kai tsaye ka nuna mini.
Kin ga Hasina, ni fa ba gatse nake miki ba, kai tsaye nake gaya miki wannan magana.
Kai kana zaton akwai wata rana da zaka zo na haƙura da wannan maganar?
Da yake kirarin an miki wani abu, me aka yi miki kuma laifin me aka yi miki?
Oke, tuhuma ta ma kake yi?
Ba tuhumar ki nake ba, tambayar ki nake yi.
To ban sani ba.
Yana da kyau duk abin da zaki ki yi shi akan doron gaskiya, ba son zuciya ba.
Oke, kana zargin abin da nake ba akan gaskiya ba ne?
To ina gaskiyar a nan?
Kar Allah ya sa ka ganta, idan na yi a tsire ni.
Haka kika ce?
Ni ba bari ka ji, ba wani nusari ko kuma hular da ya isa ya zare min ido kuma na ji tsoronsa.
Ke dakata. Rigimar soke kaina zaki dawo?
Ah, to ai kaman kasuwa ce, in ka siya sai a siyar maka.
Kwantar da hankalinki Siyama. Tunda nake karya bata taɓa min haushi ba na juya na kalle ta na rama. Saboda haka daga kanki ba zan taɓa farawa ba.
Nusari wawa sakare mara zuciya. Ai shi dama kare duk abin da za a yi masa ransa baya ɓaci. Bai da zuciya balle ya mai da martani idan aka kawo masa farmaki.
Duk mai haƙuri shi yake dafa dutse ya sha romansa. Jahili kuwa ba zai taɓa sanin haka ba.
To ai jahilai suna can gida a zaune an baro su.
Ki kama kanki Siyama, maganganun ki fa sun fara yawa.
Shi baki ji me yake gaya mata ba, dan ta mai da martani zaki magana?
Malama dalla can saurara.
Umaira, dakata, banni da su shiga ciki zan ji da komai. In dai wannan ne banni da su jeki, jeki.
Wallahi duk wanda ya gaya min cuta sai na gaya masa mutuwa.
Dakata malam.
Da dakata fa kika ce fa.
To ka ce min me?
A'a, to kuma me zan ce miki, ai zaki ji.
Ba na son jin komai daga gare ka.
Haba Hasina, akan me?
Bashin sai da ka gama kwance min zani a kasuwa, sannan ka zo gida ka ce za ka ɗaura min, baka isa ba wallahi.
Hasina, ban isa ba kika ce fa.
Kwarai da gaske baka isa ba, na faɗa na ƙara faɗa.
Umaira, Usman ya tafi ne?
Bai tafi na waje.
Okay.
Da kuma
Usman.
Yare?
Duniya ta rikice mu. Ta min da baibayi. Na rasa ina zan sa kaina.
Da kuma kun ɗaura tsakin tsiya da duniya kenan. Idan baka yi wasa ba, in ta ɗauke ka, da ka za ta take ka.
Ina zan sa kaina?
Kana cikin damuwa kenan. Kana cikin matsala.
Kullum burina ya za in fita daga halin da nake ciki.
Dakata. Kana zaune? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai ka tashi tsaye sai ka miƙe.
Usman, ka bani shawara.
Shawara ta farko, ka je ka bibiyi rayuwar da kuka yi a baya kafin ku yi aure. Shawara ta biyu, ka rabu da Siyama, idan ba haka ba za ta sa ka nadama. Shawara ta uku, ka je ka yi zaman sulhu da matarka, shine zaman lafiyarka. Shawara ta kenan.
Zan zauna ne nazari. In yi duk abin da ya dace. Insha Allah, Usman, mu je.
Hasina, wai yaushe zaki san darajar mijinki? Yaushe zaki gane mutuncin mijinki? Yaushe zaki san cewa mijinki mai ƙaunar ki ne ba maƙiyinki ba? Haba Hasina, yaushe zaki hankali?
Lallai Humaira, hakka kina da bakin da zaki buɗe baki ki gaya min haka?
Ban isa in faɗa miki ba ne?
Kin isa mana, amma kin faɗa haka ne don ra'ayinki, ba don kina ƙaunata ba.
O kina nufin bana ƙaunar ki?
Yanzu dai ba zan taɓa kallon ki a matsayin mai ƙaunata ba, tun har kika fita da Siyama a cikin gidan nan.
Idan bana ƙaunar ki, ai zan baki ki aikata abin da bai kamata ba. Da ma ba zan zo gare ki ba.
Gaskiya zama da ke ba zai yiwu ba. Dan Allah mu haƙura da ƙawancen ne da ke kawai. Shine.
Akan ina faɗa miki gaskiya?
Kawai na ga bayan Siyama, ni shine burina.
Hasina, ina guje miki nadama a lokacin da baki da buƙatarta.
Wannan kuma ya rage naki.
Ni fa ina matuƙar takaici da kika baro gidan nan baki mata muguwar ta'adi ba.
Gaya miki Aisha Musa ce ta hana ni.
Kai, tana da matsala wallahi. Ina ruwanta?
To shi shigi mana.
Da kin sani kin hada da ita.
Kuma kin san sai daga baya na yi wannan tunanin?
Ina waje ina addu'ar Allah ya sa ki mata muguwar ta'adi.
Ashe addu'a ta bata karɓu ba.
Ni fa gaskiya zan gaya ma Aisha Musa ba ni ba ita.
Ni fa bana so kes ɗin nan ya tsaya iya nan. Domin idan aka yi shiru ta ci bulus.
To me abin yi yanzu kenan, lady?
Kawai rigima ta dawo sabuwa.
To amma fa har yanzu fa ina son Lukman.
So? Wani irin so?
So da aure. Nabila, Nabila, haba lady. Ya muna magana kuma zaki fito ko wani abu ne?
Ai gani na yi zaki bata min rai, ni kuma duk inda za bata min rai bana zama a wajen.
To amma ai magana muke dai ko?
To ai mun gama maganar.
Mun gama magana kuma zaki ce min?
Eh mana, ai tunda kika saka maganar soyayya a ciki ai kin bata lamarin.
Ina ruwan so da shirin mu. Na ga fa shi nake so ni ba ita ba.
San da kike masa ba zai bari kudirin mu ya cika ba. Zai yi amfani da san da kike masa ne ya hana ki ɗaukar fansa.
To yanzu me abin yi kenan, lady?
Ai sai ki je can ki riƙe sansa a matsayin tukuicin cin mutunci da rashin mutuncin da aka yi miki.
Kina da matsala, lady. Inna.
Azumi.
Na'am inna.
Kin dawo? Ban ji shigowarki ba, bacci ne ya ɗauke ni.
Ayya, tun ɗazu na dawo kuma ƙawata na je rakawa.
Azumi.
Na'am inna.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Dama an ce ɗan kuka shi ke ja uwarsa jifa. Kin ja mu.
Me ya faru, inna?
Yarinyar nan ce ta zo gidan nan ta ci mun mutunci.
Ta ci miki mutunci kuma, inna?
Eh, Hasina ba.
To akan me?
A'a, akan kina bibiyan mijinta.
Shine za ta zo har cikin gidan nan ta ci miki mutunci?
Wallahi ni ban ga laifinta ba. Ban ga laifinta ba tunda mijinta ne.
To wallahi, wallahi zan je har gidansu ita ma sai na zazzagi babarta na ci mata mutunci yadda ta zo ta ci naki.
Azumi, ba ki da hankali. Yarinyar nan me laifinta? Eh? Wallahi Azumi, idan kika kuskura kika je gidan yarinyar nan, wallahi tallahi sai ranki ya ɓaci.
Ina zagin ki fa ta yi.
To ba ke kika ja mun ba. Ba wanda i ja mun zagin nan, Allah ne ma ya rufa mun asiri. Yarinyar nan ma da bata rufe ni da duka ba, iya zagi ya tsaya mun.
Hannatu, a kullum shekarunki ƙara ƙaruwa suke yi. Ya kamata ki cire dukkan wata damuwa daga zuciyarki. Ki sani duk lokacin da damuwa ta yi miki yawa a cikin zuciyarki za ta rinjayi farin cikinki. Kuma daga lokacin da ta rinjayi farin cikinki za ta haifar miki da ciwon da ba lallai ba ne ni ma in ya ganin na zamar da maganinsa.
Matsalar da na jima a cikinta yanzu kuma Allah ya kawo min mafita. Na riga na cire damuwa a cikin raina.
Na ji daɗi. Menene kuma mafitar da kika samu?
Zan je kotu a yi mana tsakani da ni da Siyama, babu ni babu ita.
Me yasa kina ganin hakan yayi?
Ɗazu Hasina ta je har gida ta zazzagi inna, ta ci ciwo inna ta mutunci, wannan shine dalilina.
Ki sani wannan abin da ke so ki aikata ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Idan kuma kin aikata hakan ba zai sa wannan yarinyar ta daina abin da take aikata ba. Daɗa tunzura ta zai, ta daɗa lalacewa, ƙarshe ma ta shiga uwa duniya a rasa kanta a rasa ta. Ki sani fa ke matsayin uwa kike. Ita kuma uwa duk munin abin da ɗaya za ta aikata mata ba za ta guje ta ba, sai dai ta lallashe ta, ta daɗa jawo ta jikinta. Yanzu idan kika guje ta, Hannatu, kin riƙe amanar da iyayenki suka bar miki? Kin kyautata musu? Wannan shine soyayyar da zaki nuna musu? Ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Kada zuciyarki ta tunzura ki, ki je ki aikata abin da za a zo ana nadama. Dan Allah.
Babu komai.
Yau, ‘yar uwarki ce.
Hasina, dan Allah dan Annabi ina so ki ban aron hankalinki, ki fahimce ni. Kar ki min mummunar fahimta.
In ara maka hankali na ka sake nuna min ƙiyayyar da kake mini?
Wallahi bakin ki nake ba Hasina. Ba abin da zan yi wanda zai bata miki rai Hasina.
Wai ya za a yi mace zo har cikin gidana ta ci min mutunci, ta gaya min magana, Sannan wai aka hana ni yin magana. In dai hakan ne kake faɗan wai kana so na, Allah ya wadara irin wannan san da kake mini.
Idan har na baku kuka yi abin da kuke so, baki da tabbacin ba za ku yi wa juna illa ba. Kuma har in kuka yi wa juna illa, wannan matsalar ba iyakanku za ta tsaya ba. Ni ma za ta shafe ni. Kin ga maganin barkar a soma.
Lukman, na ga fa kana wani zaƙewa ne fa.
Dan Allah, me zan miki in nuna miki ina ƙaunar ki?
Ka bar ni in hukunta Siyama.
Hasina, ba zai yiwu ba, sai dai ki canza zaɓi.
Ko ka bari na hukunta Siyama, ko kuma in tona maka asiri.
Mana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a
Hasina.
Kar ka ɓata lokacinka gurin yi min magiya, abin da na ayyana shi zai faru.
Ba magiya zan miki ba, sai dai zan tunatar da ke wani abu.
Babu abin da na manta, don haka bana buƙatar tunawarka.
Yaushe zan fara amsa matsayin miji a gare ki?
Ran da ka fara sona.
Me yasa burinki kullum ki tona min asiri, ni kuma burina in rufa miki asiri?
Fita waje da kake lalata da wata, har kake tona min asiri, ba sona kake yi ba. Shine rufin asirin? Ko kuma sirrinmu da kake kwashewa kake gaya mata shine rufin asiri?
Wallahi tallahi ƙarya take yi.
Amma ya aka ta san haka?
Wallahi sharri ne kawai.
Babu wani sharri. Allah ne kaɗai ya san abin da kake faɗa, kuma da sannu Allah zai tona maka asiri.
Azumi.
Na'am inna.
Wai dan Allah ne zan miki tambaya.
To inna, ina jinki.
Yawwa. Azumi.
Na'am.
Tunda iyayenku suka mutu, sau nawa kuka yi musu addu'a dan Allah?
Ba iyaka inna, amma me yasa kika yi min wannan tambayar?
Saboda na ga abin da kike ja mana ya fi addu'ar da kike wa iyayenki yawa.
Inna, dan Allah mu bar wannan magana.
Ya mu bar wannan magana? To bari ki jin gaya miki, yar uwarki na nan ta kullace ki a zuciyarta. Yanzu ina ta bata baki, ina ta bata haƙuri. Tana fushi da ki saboda akan abin da kike yi. A'a.
Inna, wai me yasa ni duk abin da ake min ba za a gani ba, amma sai ni in na ce zan rama sai a dinga ganin laifina?
Azumi, duk inda ƙarami yake shine mai haƙuri. Ki ɗauki wannan haƙurin, Azumi. Duk mai haƙuri fa yana tare da Allah, kuma mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa.
Wai me yasa ni duk abin da ake min ba za a gani ba, amma sai ni in na ce zan rama sai a dinga ganin laifina?
Azumi, ke ba ƙarama ba ce? Ai ke ce ƙarama, ke ya kamata ki rinka ɗaukan haƙuri. A'a. To bari ki jin ga miki, duk mai haƙuri aikinsa baya ɓaci. Wallahi sai nan gaba za ki gane cewa haƙuri yana da amfani. Ke ki ce ba za ki haƙuri ba kina ƙarama? Haba Azumi.
To dai ni kenan inna, ni a haƙuri zan ƙare.
Azumi, wannan abin da kike yi iyayenki ba sa farin ciki da shi. Duk mutumin da ya mutu ya bar baya, idan ana aikata wani abu marar daɗi, wallahi tashin ci ake a ce tashi ka ji ka baro abin da ka baro a baya. Azumi, har yanzu kina da damar ki, kuma duk inda mai haƙuri yake, wallahi tallahi haƙuri baya ƙarewa, ƙarya ita ce take ƙarewa. Kina ji na ko Azumi? To mai haƙuri shine yake da riba. Ki ɗauki wannan ƙoƙarin na ɗaukan haƙuri, kin ji Azumi?
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda sulhu ya kan.
Lafiya ka zo ka tsaya min akan haka?
Dama tun ɗazu na ga kina ɗaki kin fita kuma baki dawo ba.
To me zan maka?
A'a, na ga dare yayi ne.
To sai me in dare yayi? Akwai wani abu ne?
A'a, lokacin bacci ne na ga yayi.
To ka je ka kwanta mana, ko ni zan zo in kwantar da kai?
To ai in kika yi hakan ma ai ba laifi ba ne ba, domin hakkinki ne yin hakan.
Ni zan zo na kwantar da kai? Jariri ne kai? Baka san hanya ba ne? Ko kai makaho ne da har zan zo in kama hannunka in kai ka?
A'a, ko ɗaya. Kawai dai ina buƙatar mu.
Kana buƙatar me?
Ina buƙatar in ganki a kusa da ni mana.
To ba za ka ganni ba, ka fita daga idona in rufe.
Ƙauna sai a zauce tashin hankali.
Siyama, Inna ta gaya min cin mutuncin da Hasina ta je har gida ta yi mata.
Ta gaya mu.
Kin ji daɗi. Burinki ya cika. Za ki haƙura ne ko kuma sai ta zo har gida ta yi mata duka?
Duka kuma?
Eh mana, tunda zagi ya shiga me ya rage idan ban da duka?
Zagin nan fa da ta yi, ba fa ta yi abilis ba ne, wallahi sai ta amayar da shi.
Hasina ba ta da laifi, ke ke ce mai laifi, ke kika ja komai.
To tun da ni na jawo, ai sai abin nan maida ko?
Wai me yasa Siyama ba za ki rabu da Lukman ba ne?
Ni ma ina son rabu da shi, amma zuciya na ta ki bani haɗin kai akan yin hakan.
Kada zuciyarki ta yaudare ki. Idan mafarki kike ya kamata ki farka. Idan son sa kike yi, tun wuri ki cire shi a ranki. Idan baki fara son sa ba, kada ki fara. Saboda aurenki da shi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ashe ba a sauya masa zance duk daɗin kwatance.
Zubaida, Siyama ce kaɗai matsalata. Ita ce take tayi min da hankali. Ya kike ganin hankalina zai kwanta? Matuƙar tana raye.
Yadda take miki barazana, haka ke ma kike a gurinta. Da za a ce kin mutu a yanzu, da sai ta fi kowa farin ciki.
Siyama kowa ce, mai ciranin lalata. Kina tare da mijinki, za ta raba ki da shi. Ya za a yi na fata ta auri mijina? Ni burina kawai na kashe ta.
Kar ki kashe ta. Ki barta da ranta. Yadda tana ji tana kallo hakan zai zame mata haramiyanta.
Siyama fa tana da hatsari. Me zan yi kuwa wanda zan hana ta auren mijina?
Ki tanadi kalaman soyayya wanda za ki riƙa gaya masa, ki dinga ɗaukan wanka, ki dinga sa kayan ɗaukar hankali. Duk wani kalan so ki dinga nuna masa, ki riƙa tarere sa kaman jariri. Ki dinga masa hira mai daɗi. Idan zai yi wanka, ki rinƙa yi masa, ki shafa masa mai, ki feshe shi da turare. Ki rinƙa sauya mai kaya, kina shagwaɓa shi. Ke, idan za ta yi ma har abinci za ki riƙa bashi a baki. Dukkan tarairaya da uwa take wa ɗanta da kulawa, ki riƙa yi masa. Wallahi idan kina masa wannan, bai isa ya ce zai ƙaro miki aure ba.
Haba lady, me yasa zaki tafi ki bar ni a lokacin da nake da buƙatar ki?
Hakan na ga yafi dacewa.
Ban yi tsammanin zaki taɓa iya ɗaukar lokaci mai tsawo haka ba tare da kin zo kin ganni ba.
Kin zaɓi son wanda baya son ki akan ƙwatar 'yancinki.
Kin ga, Lukman fa na sona.
Yana son ki amma ya ki aurar ki?
Sharri ne kawai da makirci da tuggu irin na Hasina.
Sharrin ne baki iya ba, ko kuma kircin ne baki iya ba, ko ku tubbin ne baki iya ba.
Ba ko ɗaya.
Me yasa ke ba za ki mata sharrin ba da makircin don ki rama?
Ina da yaya Hannatu sun yi min magana.
Idan kika mata sharrin zuwa za ki faɗa ki ce ke kika yi mata?
Mm.
Tun wuri ki taimaki kanki.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Sai mu je ko?
Ka shiga kawai ka fito gaskiya. Ni ba na jin zuwa.
Ya in shiga in fito? Wannan tafiyar fa take ce dan Allah Siyama, ya haka wai?
To so nake na gane ƙarfin suna wurinka, sannan kuma na gane irin sanda kake min.
Ah, kamar yaya Siyama?
Yau zan gane ni taka ce ko ni ba taka bace, sannan kuma zan gane ka san abin da nake so da kuma wanda ba na so.
Ta yaya Siyama?
Ka siyo min duk abin da ya dace da ni.
Okay, I will give you surprise, Siyama. Just one minute oh.
Na mugun fassara ce, tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Hannatu.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani